Hukumomi da sauran ƙungiyoyi masu zaman kansu sun jima suna bayyana mahimmancin amfani da hanyoyin da ba na yaƙi ba wajen magance matsalolin tsaro da ake fama da shi a jihohin arewa maso gabashin Najeriya. Wannan manufofi sun samu amincewar Majalisar Ɗinkin Duniya da ma Tarayyar Turai, abin da ya sa Ƙungiyar Tarayyar Turai ta samar da Euro miliyan 300 domin tallafawa ƙoƙarin daƙile ayyukan ta'addanci daga tushe. Jakadan Ƙungiyar Tarayyar Turai a Najeriya, Gulta Magot, wadda ya sanar da matsayin na AU, ya ce wannan ita ce kawai hanyar da za a magance ayyukan ta'addanci da ake fama da shi a bakin gabar tafkin Chad. To koya wannan tallafi zai yi tasiri, kuma me ya kamata a yi da kuɗaɗen don cimma nasara? Comrade Sani Musa Kondiga wani mai fashin baki ne kan harkokin yau da kullum a Najeriya.
To babu shakka wannan labari ne mai kyau ƙwarai, duk wanda ya ji shi kuma duk wani ɗan Najeriya mai ki, musamman ma mu 'yan arewa, abin da ya kaɗa ko arewa ta gabas ko arewa maso gabas, arewa maso yamma, arewa ta tsakiya, duka babu inda ta'addanci bai lalata ba. In aka ba da kuɗin nan, a tabbatar da an kafa hukumomi da kuma waɗansu sana'o'i da duk waɗansu abubuwan da ake ganin zai kawo yaƙi da talauci. A yaƙi talauci ba wai ga samari, har ga manya ma. Sannan na biyu, a kafa makarantun da za su karantar da kyakkyawar aƙida. In akwai sana'a ba talauci, to za ka ga yaron ma ko an koya masa wata mummuna aƙida ma bai ɗauka ba. To amma duk da haka dai a kafa makarantun da za a koyar da miƙaƙƙun aƙidoji na addinin da kuma na zamantakewar duniya.
Profesa Lawal Jafar Tahir ƙwararre ne kan harkokin gabar tafkin Chadi, yana da tasa mahangar kan wannan tallafi.
In za a yi amfani da kuɗin ta hanyar da idace, ma'ana a nemi masana tsaro, a nemi waɗanda suka san ainihin abubuwan da i faru, a nemi waɗanda za su kawo shawarwarin yadda za a bullo al'amarin, hakika wannan kuɗi zai taimaka ƙwarai da gaske. Amma matsalar shine yadda za a yi amfani da kuɗin. Saboda irin wannan taimakon ba yau aka fara bayarwa a ƙasashen nan ba, kuma sai ka ga ba za ka ƙara jin labarin kuɗin ba, ba za ka ƙara jin labarin me aka yi da kuɗin ba. Daga nan kuma sai ka ji an koma neman taimako ta wata hanya daban kuma. Wannan shine matsalar, ba wani abu ba. Amma in har za a yi amfani da kuɗin ta hanyar da ya dace, gaskiya zai taimaka sosai wajen rage waɗannan matsalolin.
Rikici da ake fama da shi a yankin arewa maso gabashin Najeriya cikin shekaru 15 da suka gabata ya bar mummunan tasiri a yankin tafkin Chadi, baya ga asarar dubban rayuka da raba miliyoyin mutane da matsuguninsu. Matasa da ke wannan yankin kamar Baba Gana Alhaji Nuciya Wacekal suna fatan matasa za su mori wannan shirin.
Wannan abu ya zo a daidai lokacin da ya dace, sannan ya zo a daidai kan gaba. A musamman idan muka yi la'akari da yawanci talauci, fatara da kuma rashin abin yi shine yake sa yawancin ake jan ra'ayin matasan mu ake sa su cikin kungiyoyi na ta'addanci. A don haka muna kira ga mahukuntan mu, idan har wannan tallafi ya shigo hannu, to a yi ƙoƙari a ga cewar matasan ƙasar sun amfana. So zahiri za a iya dakatar da wannan yawan shiga kungiyoyi na ta'addanci masu kama da tsatsauran ra'ayi da matasan mu na Najeriya suke yi.
Ana sa ran waɗannan kuɗaɗen da Tarayyar Turai ta samar akwai fatan samun sauƙin shigar matasa ƙungiyoyin 'yan ta'adda, wadda ake ganin hakan zai iya gurgunta ƙungiyoyin 'yan ta'addan kamar su Boko Haram, ISWAP da makamantansu. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.